Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ina baƙin ciki in ji an ce mata 'yan fim ba sa zaman aure. Ƙaddara ce ta raba ni da aure na, in ji Maryam Malika. Maryam Malika, ƙanwar marigayya jaruma Balaraba Muhammad, ta samu tattaunawa da BBC Hausa a shirin sana Daga Bakin Mai Ita. Inda a cikin shirin ta amsa tambayoyi da dama da suka shafi sana'arta da rayuwarta. Inda a cikin amsoshin da ta ba da, ta bayyana ba ranar da tafi kowace rana farin ciki kamar ranar aurenta. Ba kuma kalmar da aka faɗa mata tafi jin daɗi fiye da kowace, kamar kalmar soyayya da mijin da ta aura ya faɗa mata, da bayyana mata da aure ya zo neman ta ba da wasa ba. Haka zalika Maryam ta bayyana kaddara ce ta raba ta da mijinta, ba ta kuma da burin da ya wuce ta samu wani mijin nagari ta yi aure. Haka zalika Maryam ta bayyana rashin jin daɗin ta kan yadda mutane suke zagin ɗin fim da cece kuce kan ba sa iya zaman aure, inda ta ce addu'a ya kamata su yi musu ba maganganu da cece kuce ba. Ga yadda hirar ta kasance.
Eh, gaskiya mutane dai kallon da suke min na masifaffiya. Suna cewa daga ganin idona bana da kunya, idona a tsaitsaye yake. Sunana Maryam Muhammad, wacce aka fi sani da Maryam Malika. Ni haifaffiyar 'yar jihar Kaduna ce. Sannan na yi primary school ina a nan Kaduna, sannan na yi secondary school ina ma a nan Kaduna. Na shiga harkan Kannywood ne 2010, sannan kuma na fara da Wasila 2010.
Me ji hankalinki kika fara fim ɗin Kannywood?
Abin da ya bani sha'awa shine na ga yadda suke faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da ilmantarwa. So abin da ya burge ni kenan ya kuma ja hankali na nima in zo in ba da gudunmawa ta a ciki.
Waye miki hanyar shiga Kannywood?
Eh to, na shiga ta hannun Ali Nuhu ne.
Waɗanne ne manya-manyan fina-finanki?
Akwai Malika, akwai Soyayyar Facebook, akwai Adan Gari, akwai Ƙona Gari, akwai Na Gani Ina So, ga dai sunan dai. Sai kuma wanda muke ɗauka yanzu, Da A Ce Ba Zuciya.
Su waye manyan ƙawayenki a Kannywood?
Eto, a industry akwai Fati SU, sannan kuma akwai Bilkisu Shema.
Waye saurayinki a Kannywood?
Babu.
Waye saurayinki na farko a duniya?
To, saurayina na farko shine mijin da na aura.
Wace kalma ya faɗa miki a farko da ba za ki manta ba?
Kalman da ya faɗa min to na farko wacce ba zan manta da ita ba, kalmar da ya fara cewa yana so na kuma da aure ya zo ba da wani abu ba. Kalman ya min daɗi sosai.
Yanzu kuna tare da shi?
Ba ma tare.
To ya aka yi kika dawo fim a Kannywood?
Eh to, ka san a rayuwa duk burin wata 'ya mace baya wuce ta ganta a ɗakin mijinta. Daga ita har iyayenta ba su da wani buri da ya wuce wannan. So a lokacin da nake harkan fim, Allah ya fito min da miji ne aure, muka je na zauna da kuma sai ga kaddara wacce ta riga fata. Shine bani daman da na dawo. Yanzu ban da wani babban buri a rayuwata illa kawai addu'an da nake Allah ya fito min da miji na gari na ya aure.
Wasu na cewa matan Kannywood ba sa iya zaman aure. Ya yake ji in an faɗi haka?
Gaskiya bana jin daɗi kuma raina yana ɓaci sosai saboda suna nuna kamar cewa ba su san kaddara ba. Ka san dama mu 'yan fim ana ba a zaman aure, to ba haka ba ne ba. Duk wanda kaga ta fito daga gidan mijinta to kaddara ce. Babu macen da za ta so ta yi aure ta fito. So ina so mutane su fahimta kuma su gane cewa dan Allah su daina yaɗa jita-jita akan abin da ba su gani ba kuma ba su tabbatar ba. Idan hakan ya faru ba ma bukatan komai in ba addu'a ba. Addu'a ne kawai tsakaninmu da ku, ba kace na ce ba maganganu inda ba su kamata ba.
Wani irin abinci kika fi so?
Ina son shinkafa da mai da yaji.
A kayan kwalama me kika fi so?
Ina son shawarma.
A nama wanne kika fi so?
Gaskiya na fi son kifi.
Da wace halayya mutane suke siffanta ki?
Eh, gaskiya mutane dai kallon da suke min na masifaffiya. Suna cewa daga ganin idona bana da kunya, idona a tsaitsaye yake. Alhalin kuma ba hakan ba ne ba.
Kun taɓa yin faɗa aka yi miki duka?
To, gaskiya faɗan da ba zan taɓa manta ba, muna secondary school ne lokacin. So akwai wacce muke zaune da ita a sit ɗinmu. Na ajiye kuɗi sai ban gani ba. Da na zo kuma kuɗin mota na ne.
To da na zo sai aka ce min in tambaye ta, ai ita ne jakana yake hannunta. To da na tambaye ta sai ta ce min bata ɗauka ba. Ni kuma kuɗin kenan da ya rage min na mota, kuma daga unguwarmu zuwa makarantar akwai nisa. A haka dai ni ga na ce kuma ban da ƙarfi. Haka dai ni nake shan wahala, amma kuma na ƙi rabuwa da magana. Sosai da mutane suka taru aka ce min na ya haƙuri, ga mota za a kai ni gida wa'inda muke makarantar 'yan unguwa. Na ce ni kuma ban yadda ba sai ta bani wannan kuɗin. Kuma na ji, amma duka take min, amma kuma na ƙi in haƙura. Kawai abin da yake bani dariya kenan, sannan kuma ba zan taɓa manta da wannan ba.
Wani abin farin ciki ne da ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa shine ranar da aka ɗaura min aure.
Wani abin baƙin ciki ne ba za ki taɓa mantawa da shi ba?
Abin baƙin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine akwai ranar da ƙanwar wata abokin mijina take yin aure. To muka je, an gama biki za a kai amarya, na ga 'yan uwanta, yayyinta mata sun tare za su kai ta. To abin da ya bata min rai kuma bana da su, sai mace ɗaya ne. Sai a lokacin nake ta tunanin da a lokacin Balaraba na nan, da haka za a yi min nima ɗin. Abin da kawai ya bata min rai kenan.
Me yake saki farin ciki?
Abin da yake sani farin ciki shine duk ranar da na waye gari ina zaune a ɗakin mu, ga iyayena, ga 'yan uwana da yarana, muna zaune ana hira, abin yana matuƙar burge ni sosai.
Me yake bata miki rai?
Abin da yake bata min rai, in dawo gida in ga mama na bata nan. A ce min ta je gidan kanwata ko ta je wani wuri. Ina shiga gida na gabata nan, to gaba ɗaya lamari na sai ya lalace, sai in ji gaba ɗaya bana jin daɗi.
Wani irin takalmi kike sawa?
Takalmi na flat ne.
A ina kike kashe kuɗinki?
Gaskiya ina son turare sosai a rayuwata. Duk inda na ga turare, insha Allahu in dai da kuɗi a hannuna sai na siya. Ina son turare sosai.
Menene babban burinki?
Babban burina a rayuwa shine ina roƙon Allah ya bani daman da zan taimaki mutane nakasassu, gajiyayyu da makamancin haka.